Fa kowa ya kwana cikin shiri domin ana shirin kacalcala Najeriya. A taƙaice za a raba Kano gida uku, Maiduguri za a raba ta gida biyu, kai duk wata jiha da ka sani a Najeriya sai an gutsura ta. A ƙarshe dai map ɗin Najeriya zai tashi daga nan ya koma wannan Barkatai Family ɗin, ba Barkatai Family ɗin Ahmad Isa ba, kada ku je ku yi tagging ɗin shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugabannin Najeriya na shirin ƙaro jihohi 31 akan 36 da muke da su a Najeriya. Wanda haka na nufin za mu samu gwamnoni guda 67 a Najeriya, idan aka ƙara akan 36 da muke da su a ciki har da Abuja. To ta yaya za a yi wannan rabon, kuma ina da ina za a gutsura, kuma me da me za a ƙara? Ban fara da North West, kun gani za a ciro New Kaduna da kuma Gurara State daga cikin jihar Kaduna. Za a cire Tiga daga cikin Kano. Bari fara da North West, za a cire State B daga cikin garin Kano. Kun gani akwai Gari State, akwai Tiga State da za a ciro su daga cikin Kano. A Kaduna za a ciro State B shi ma, za a cire New Kaduna State, sannan za a ciro Gurara State daga cikin Kaduna. Za a ciro Kainji daga cikin Kebbi. Idan ka je Adamawa za a cire Amana, za a cire Katagum daga cikin Bauchi, za a cire Savannah daga cikin Borno, sannan Muri daga cikin Taraba. North Central za a ciro jihohi guda uku daga cikin Kogi, za a cire daga cikin Benue, duk dai gashi nan da kuke gani. Shi ma haka South South za a ciro daga cikin shi da duk dai inda ku sani game da kuke gani. Wanda ba sani ba, kaɗan daga cikin wannan manufar bill ɗin shine, alal misali idan ana ware wa jihar Kano miliyan 100, idan aka ware wannan miliyan 100 za ta je wajen gwamna ne, kuma yawanci gwamnoni ana cewa fa allegedly suna aiki ne a cikin tsakiyar birni. 'Yan ƙauyuka alal misali ba samun komai, amma idan aka raba ta jiha, aka raba ta gida uku, zai zama kusan kowane gari, kowane ɓangare iya samun dai kamar raban ne. Ba shi ne manufar ba, ina gaya muku ɗaya daga cikin manufar su kenan. To ba abin tambaya anan shine, shin kuna ganin cewa wannan rabe-raben abu ne mai kyau kuma a bar mu kayan ku a yadda yake? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Za ta gaskiya kuma wannan bill ɗin, ko wannan dokar da ake shirin ta bi matakin approval fa, ba fa yau aka saba yin magana ta ba, domin an daɗe ana shirin za a raba. Al misali ana maganar raba Kano ɗin nan wajen tigarin nan da kuma sannan ya ake ciki ne, magana dai ba ta zama dai ta zama doka dai, a hanya dai take samun wani abin da sai a shiru da zancen. Kuma wannan ma gani magana da Kawu Sumaila kwanakin da ya gabata ne. Akwai mutane da ke ganin da cewa wannan rabe-raben kawai ana so a raba kan mutane ne, domin alal misali me wani wai raba Kano da me da me, a batta kawai da take a cigaba da tafiya domin kan mutane ya haɗu. Domin idan an raba ne ma haka ke kawo ƙananan rigingimu da kuma tashi hankali, amma idan ana haɗan duk wani ƙananan rigingimu, tashi hankali ba lallai ya faru ba. Wasu kuma suna ganin cewa fa rabuwar fa a rarraba ɗin fa shine hali mai kyau. Kuma duba da cewa idan ba ku manta ba, Bola Ahmed Tinubu ya ƙwace kuɗin local government daga hannun gwamnoni ya mai da su ana ba wa ciyamomin kai tsaye na local government ɗin. Wasu suna ganin to me amfanin a raba tunda ana ba wa ciyamomin local government kuɗin su kai tsaye suna shiga account ɗin su, me amfanin rabawar? Amma dai kamar da na gaya muku, wannan bayanin wai an saka dokar ba ne ba, sai ta kai matakin approval, sai ta bi matakin Senate, sannan ta je, sannan Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu tukunna a wannan rabe-raben, idan ma dokar ta kai wannan matakin kenan, ba a doko ta ba. Kuma wannan doka dai tana bin matakai, za a yi muhawara zazzafa a kanta. Wasu suna cewa ko a cikin Senate ɗin fa akwai wanda suke bin goyon baya, wasu kuma suna cewa ba sa so, ba su da ba da sanin za a kafa wannan doka ba. Amma kan na katse numfashinku, shin a ra'ayin kuna ganin cewa raba wannan jihohin zai haifar da ɗa mai duhu alal misali, ɗa mai ido alal misali a ƙasar jihohinmu na Najeriya, ko kuma kuna ganin da cewa raba sun ba zai haifar da ɗa mai ido ba? Wasu ba suna ganin da cewa fa 31 sun yi kaɗan, domin a tsokokin jihohin Inyamurai an ƙara musu kamar lambobin iyaka da aka ƙara mana a tsokokin mu wanda mun fi su yawan faɗin ƙasa da kuma yawan mutane. Shin dai me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.